Bismillahirrahmanirrahim. Littafin wasu matan. Yanzu za mu ɗora.
Wallahi Hajiya, akwai matsala gagaruma, domin kuwa lump ɗin nan ya shige cikin cikinki, wanda dole sai an miki surgery an cire shi. Sannan mahaifarki kanta a yanzu tana da matsala, wanda sanadin daɗewar da kika bar wannan lump ɗin ya haifar maki da ita. Amma ban ce ba za ki haihu ba, za ki iya haihuwa, amma ba a nan kusa ba gaskiya. Dan sai an maki aiki an cire maki wasu ƙari da suka fito a bakinta har guda biyu, kowanne kuma ya fitar da rassa. Zai iya mamaye mahaifar ne sai sun cinye ta. Don haka za a yi maki surgery, shi ma za mu fara surgery ɗin lump ɗin. After 3 months za mu yi miki na mahaifar. Ina fatan ba wata matsala, kuma za ki zauna a yi maki a nan. Wani jiri ne yake kwasar ta, gaba ɗaya jikinta rawa yake yi, ji take kamar duniya na juya mata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da ta maimaita. Ta ji nutsuwa ta zo mata, a zabure ta miƙe ta duro daga gadon, ta yi wurgi da scanning machine ɗin. Jakarta kawai ta ɗauka ta fice da wani masifar hanzari. Binta yayi da sauri yana kiranta, amma ina, tuni har ta kai mota. Cikin sauri ta faɗa ta tada motar, jikinta na rawa, wani gudu take yi na fitar hankali. Hon take wa masu gadi asibitin tun daga nesa, suka buɗe mata ta fice tare da gidan ƙawarta ta yi Zuli. Tana zuwa ta yi parking ta shiga cikin gidan, tana harɗe a falo tana cin inibi. Wuri ta nema ta zauna, bata jira inibin ba ta fara huci. Bata jira izini ba, sorry, ta fara huci. Wallahi Zubi, kin cuce ni. Kin cutar da ni da rayuwata, kin sa ni a hanyar da ba ta ɓullewa. Cikin sauri ta gyara zama ta ce, "What, Baturiya, ke ce a nan yanzu haka? Ɗazu fa muka yi waya, daga ina, me ke faruwa?" Kya tambaye ni, kin sani a hanya mara ɗorewa kika sa ni. Na yi planning don kar na haihu, na tsufa da wuri. Mai dala ya tsane ni, gashi mai dala bai tsane ni ba, na tsani kaina, na jawo kaina masifa. Faci har biyu a jiki, surgery har biyu, ni da haihuwa kuma sai sanda Allah ya yi. Ta yaya kike tunanin zan dakatar da auren mai dala a halin yanzu? Ta yaya hakan zai faru? Dole ya yi aure, ni kuma ƙara aurensa tamkar rushewar tawa rayuwar kenan. Domin daga lokacin kuwa duk wani iko na da izzata za su ƙare. Ke ce kika cuce ni, kika ɗora ni akan wannan keken ɓeran, gashi abin da kika janyo min. Kuka take sosai, Zuli na kallon ta, ta sheƙe da dariyar da baƙin ciki ya kuma cika ta, ta miƙe a fusata za ta fice. Hakan ya tabbatar min da zargina a kanki, so kike kiga ƙarshen rayuwata, na tabbatar. Relax aminiyata, ai ba ƙarya ba ne, kwantar da hankalinki. Duk da kin ce ba za ki bi boka ba, kissa ta ishe ki, to it's okay. Ba damuwa, amma kin ce min za ta Hajj ba? Eh, haka ne, tana dawowa za a ɗaura masa aure. Haha, kawo kunnen ki ji, ita da auren mai dala sai dai a mafarki. Lawisa kuka take na baƙin ciki, Alhaji na kukan daɗi. Saura kaɗan ya cimma burinsa ta ture shi. Gashi shi kuma rago ne. Ta yi wannan fannin fashewar yayi da kuka yana kiran Lawisa, ki taimaka min na samu na kai gaci. Wallahi tunda hannuna ya kai gare ki na rikice. Ban taɓa jin irin wannan yanayin ba akan kowace mace sai ke. Ki taimaka min na kai gaci. Kuka take sosai, wallahi ba zan iya ba Alhaji, na haƙura da kuɗinka, ba zan iya zina ba. Duk da san duniyata, na gaya ma ba zan iya ba Alhaji. Ta kuma rushewa da kuka mai sauti. Bayar da bai da ita ba, haka ta ƙi yarda. Ta mai da kayanta tana ta istighfari, ganin da haske ba za ta amince ba ya sa ya shiga wani yanayi. Cikin sauri ta yi toilet dan ya ga ya Cikin sauri ya yi toilet dan ya ga so take ta maida kayan nata. Sabulu ya mulmulo ya dawo ya dinga murzawa yana kallonta. Minti 5 bai ba ya biya wa kansa buƙata. Wani ihu yake kamar zautacce. Tuni ta gama saka kayanta za ta fice ya kalle ta. Tabbas ba zai taɓa barin wannan garaɓasar ba. Lawisa, ki ɗauki kuɗin ki je da su. Na baki ki shirya kashe aurenki kamar yadda kika faɗa. Na yarda zan aure da ke, amma sai mun je Saudiyya.
Kafin lokacin kin gama iddarki, sai mu aure, sai mun haɗu a can, kin ji? Wani daɗi ne ya rufe ta, tabbas ita mai sa'a ce, ta gode wa Allah da bata biye wa shaiɗan ba, da ina za ta samu damar aurensa ma. Godiya ta yi masa ta fice, shi kuma yana murmushi yana saƙe-saƙe a ransa, lallai wannan ƙaryar idan ta zo hannunsa zai ci ubanta son ransa. Tana fita ta yi kasuwa ta je ta yi siye-siyenta wanda za ta wuce da shi. Sai wajen 11 ta koma gida bayan ta yi biye-biyenta bugu uku Ilham ta zo ta buɗe mata don ta ƙi yin bacci tana tsoron abin da ya faru jiya. Shi ko Bashir dama ya gaji yana tunanin bacci ya yi gaba da shi, ganin yana ɗakin bata san su kuma bata son kuma su kuma haɗa shimfiɗa, ta gama da shi a yanzu ta yi kwanciyarta a falo. Da asuba ya fito ya ganta tashi ta yi domin ta yi sallah, ta ko wanke shi da mari. Kai wani irin sakarai ne, baccin ma ba za ka bar ni ba na yi cikin salama? Na gaji, na gaji da wannan wulaƙantaccen auren naka, wallahi sai ka sake ni. Daman na gaya ma baka mari banza ba, dan wallahi sai na rama. Baƙin ciki ya cika shi ganin yadda yaran suka fito suka fara kuka. Ficewa kawai yayi ya nufi masallaci, ko ganin gabansa bai yi. Rahama bacci take mai cike da mafarkan Bashir kala-kala, ga su a lambu, ga su a gaban wani dutse yana zubar da ruwa da kyawawan furanni, ga yara a gefensu har da su Ilham. A hakan alam ya buga ya katse ta daga daɗaɗɗen baccin da take. Cikin farin ciki ta yi sallah ta koma baccinta. Cikin baccin ta yi mummunan mafarki akan Bashir. Cikin firgici ta farka, gabanta na tsanantar faɗuwa. Ƙarfe 10:30 cikin sauri ta yi wanka ta sa kayanta, da ke weekend ne ɓangaren iyayenta ta shiga, duk suna gida. Tana shiga ta hango wasu mata a falo ɗin a zazzaune ana raba musu passport. Tana ƙarasawa suka yi ido biyu da Lawisa. Mamaki ne ya kama Rahama, ido ta zaro ta ƙaraso falo ɗin. Lawisa, lafiya? Me ya kawo ki baki gayan ba? Kuma ai nan ɓangaren mom ne, bayan kin san nawa ɓangaren? Shiru ta yi mata kamar ba da ita take ba. Passport ɗinta kawai take juyawa da a hannunta. Cikin mamaki Rahama ta ƙaraso kusa da ita jijjiga ta. Lawisa, Lawisa, kina ku da hankali? Kina ji na fa ina maki magana kin min shiru. Fuske hannun ta yi daga hannun Rahama. Malama, ni ki sake ni, ban ma san ki ba. Don haka ki rabu da ni, kin ji ko? Aiki na zo nema kuma na samu, Hajiya. Duk inda tashin hankali yake Rahama ta gama shigarsa. Ita kuwa mom ɗinta mamaki ne ya kama ta. Ta jawo Rahama ta zauna a kusa da ita. Rahama, nutsu ki min bayani duk abin da ke faruwa, kin ji? Daga kanta ta share ƙwalla. Wallahi wannan matar ba ta da imani, ba za ta taɓa gama da duniya lafiya ba. A asibitin Murtala muka fara haɗuwa. Na je ba da taimako na ganta wurjajan da yaro a hannu ga karaya kuma ba kuɗin ɗori. Ba mai tallafa mata. Tsananin tausayi ya sa na biya aka gama komai aka ba su gado, ban taho ba sai dare tukun. Kullum sai na je musu da garar arziki, satin su 2 aka sallame su, zai ƙarasa jinyar a gida. Wallahi mom ashe ƙarya take yi, daidai gwargwado mijinta na da rufin asiri. Ko gidanta kika kalla kin san Allah ya rufa masa asiri. Ilham 'yar cikinta ke gaya min komai da komai. Na yi baƙin ciki haka na ci gaba da taimaka mata, rana tsaka na kama ta tana ciwa mijinta mutunci bayan kuɗaɗen da ya ke bata. A ranar ne ta ji wayata da Hajjo ina gaya mata tsarin kamfani ɗinku. Ashe ta kwafe abun a ranta shine ta taho nan. Wallahi na zaki ba za ki gama da duniya lafiya ba matsawar baki canza ba. Wai an yi haka? Kunya ta lulluɓe ta amma ta dake ta ce, eh, an yi haka Hajiya, amma ba ma tare da mijina, ya sake ni. Mamaki ne ya kama Rahama. Ya sake ki? Ya sake ki yaushe? Ya isa Rahama, tabbas haka ne, amma ni ca suka yi min ya mutu da mahaifiyarta har nan ta zo, kuma mace ce mai dattako, ba za ta min ƙarya ba. Ko ma menene ai aikin gama ya gama, kin san abu ne na kamfani, ba za su yarda su yi asara ba. Don haka ko ma menene ki shiru kawai. Allah ya sa tafiyar ita ce mafi alkhairi a gare ta. Kawai tashi ki je inda za ki je, my daughter. Wallahi mom wannan matar ba ta da imani. Yaranta ƙanana amma kwaɗayin abin duniya zai sa ta tsallake ta bar su. Wallahi Lawisa ba za ki bar duniya ba sai kin girbi abin nan da kika shuka. Na gaya maki wannan. Na ce ya isa, ki je, ko ma mutum yayi ai dan kansa. Idan ƙarya ta yi ita da Allah. Wani ne Na nema wani ya samu na wulaƙanta. Don haka idan mace ta yi sako-sako kika ga za ki iya kawai ki wuf da mutum. Zan ce kenan. Je ki abinki. Wani nishaɗi ne ya ratsa mom ɗinta. Ta ba ta goyon baya yanzu za a kafta wasan. Tabbas dole ta nuna Lawisa kuskurenta. Shi kuwa yana fita masallaci a can ya yanke jiki ya faɗi saboda baƙin cikin Lawisa. Bai san inda kansa yake ba, haka aka kwashe shi aka yi asibiti da shi. Tuni aka ba shi gado. Baban Walid shi ya buga gidan ya gaya mata, amma ko kallo bai ishe ta ba. Haka ta yi mai da gidan ta kulle. Ko ci kanka, abin ya ba ci matuƙar mamaki. Dole ya ba maƙocin nasu shawara don wallahi matar tasa so take ta kashe shi. Mafita ya ƙara aure kawai tunda yana da inda zai sa matarsa. Ilham ta ji duk maganganun da suke asibiti da ke bakin layin nasu nan aka kai shi. Tana komawa ta haɗa yaran suka bazama asibitin suna kuka. Hana su shiga aka yi, suna nan zaune baban Walid ya zo ya gansu. Salati ya yi ya ja su suka shiga ya rarrashe su da nasiha. Shiru suka yi suka ƙura wa baban nasu ido wanda duk ya rame idon shi a lumshe, kuka suka rushe da shi. Dukkansu baby boy yayi kansa ya ci zai cakumo shi, baban Walid ya riƙe su suka koma waje. Sai da ta gama komai ta gidan su Rama. Rama cikin sauri ta figi motarta sai gidan. Abin mamaki a rufe yake, bugun duniya shiru amma ba kowa. Daidai lokacin maman Walid ta fito suka gaisa. Dan Allah masu gidan fa da yaran? Ayya Allah sarki, baban Ilham ne ba lafiya. Ya yanke jiki ya faɗi a masallaci da asuba. Yanzu haka ni ma can za ni. Na kai masa abinci, yaran na can. Gaba ɗaya Rama ta daina fuskantar ta. Ta daina gane komai, kawai jinta take yi wai ba shi da lafiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine abin da ta yi ta furtawa a bakinta. Dan Allah wani asibiti ne? Nan bakin titi. Kin wuto shi gashi nan Palace, ni ma nan za ni. Dan Allah mu je tare. A wajen ta bar motar jikinta na rawa sai hawaye suke fita daga idanunta. Wani kuka ya zo mata mai sauti, duk yadda ta so ta ɓoye ta kasa. Tabbas wannan shine ƙarshen rayuwarta. Ta tabbata baiwa mara ‘yanci ce ita. Kenan duk wahalar da ta sha jiya a banza kenan, ba wanda zai tausaya mata. Tsawa suka daka mata wanda ya sa dole ta ƙulle bakinta suka isa ɗakin. Turakar sarki aka kai ta, daga bakin sashen suka tsaya. Jakadiya ta kai ta daidai ƙofar turakar, da kanta ta buɗe sai da kanta ta ƙusa ciki. Tsaruwa da haɗuwar gurin ta tsaya cak. Ba wata baiwa ta taɓa taka turakar a tarihin kafuwar wannan masarauta sai Humaira. Tuni labari ya je wa matansa cewa an samu wata baiwa wadda aka kawo, sarki ya umarci ta je turakarsa. Matan sun yi baƙin ciki matuƙa, baƙar fata har shimfiɗar mijinsu ya wuce ɗakin shaƙatawarsa har turakarsa, cap akwai matsala. Kowacce da abin da take saƙawa a ranta. Can ta hango shi a ƙarshen gado cikin wani haɗaɗɗen shiga ga wani bargo mai masifar laushi. Banda sanyin AC ba abin da ke tashi a ɗakin. Miƙa mata hannu kawai yayi cikin sanda da firgici ta ƙarasa gare shi. Rungume ta yayi kawai yana nishi. Bai ɗaga mata ƙafa ba. Ta sha azaba tana gursheƙan kuka. Shi kuwa ya sha daɗi yana ihun daɗi. Haka rayuwar Humaira ke tafiya a wannan masarautar. Ba ta da wani hutu sam, kullum cikin wahala take. Ba ta taɓa jin daɗin iskanci ba. Sam ba ta san haka lamarin yake ba. Gaba ɗaya fatattaka ta yake ko ta ina. Ba ta da wani aiki ko hutu sai aikin sarki, matansa ma ya ba su hutu. Wannan abun ya yi bala'in ƙona ransu da zuciyarsu domin tun da ta fara wannan neman maganin bai taɓa yi masu haka ba. Wannan ya sa suka ƙullaci Humaira, ƙullata mai ƙarfi, musamman amaryarsa mai suna Ajuwa. Ta tsani Humaira tsana mai yawa. Ta ci alwashi mai yawa akan Humaira. Ta ƙudiri niyyar kawar da ita ko ta halin ƙaƙa. Ɓangaren Humaira ba ta da lokacin kanta sam. Duk yanda ta so ta ga Maryam abun ya gagara. So take ta san ainihin labarin masarautar amma abu ya gagara. Humaira ta shiga wata na uku a masarautar.
Wanda har ta saba da gurzar da sarki ke mata, wanda ba dare ba rana, ta koma ɓangarensa, a kanta yake ɓarje guminsa. Ganin shiru ba labari, waɗanda alhakin nemo baiwa yake a kansu suka fara nemo sabuwar baiwa a Najeriya, domin lokacin Humaira ya kusa cika. Hakan ya sa Ajuwa ta ƙara ƙudurin tarwatsa rayuwar Humaira, za ta nemi ta koma sashenta. Kullum Umma Humaira addu'a take mata a duk inda take, Allah ya kare ta. Wannan addu'a ita ke ƙara sa mata nutsuwa da shiriya da tsananin nadama. Ta je gidan Hajiya Azumi ya fi a ƙirga akan neman namba ɗin wayar Humaira, amma kullum sai kame-kame. Duk wata 200,000 take kai musu, duk wata 100,000 take kai musu kuɗin aikin Humaira, amma sisi abban Humaira ba Umma ko baya ba Umma, ko ya bata ma ta yi alƙawarin ba za ta ci ba. Fatanta ‘yarta ta dawo gare ta. Kullum tana ta kai ƙarar Hajiya Azumi wajen Allah saboda silarta rayuwar ‘yarta ta lalace. Al'amarin su Hajiya Azumi ba sauƙi, domin tana shan wahala wajen Hajiya Magajiya. Ta mallake ta mallaka mai yawa. Ba ta iya ƙetare umarninta sam. Gashi a gabanta za ta kawo 'yan mata sabon yanka ta yi amfani da su, amma ita ba ta da wannan ikon. Baƙin ciki yana cinta a rai, amma ba damar furtawa saboda tsananin tsoron Hajiya Magajiya. Duk wasu ƙadarori nata ta sa ta bata a hannunta, ta zama wata mutum-mutumi. Abun na damunta ba dama, gashi yau wata 3 ba wani bayani daga Zina, ko wayarta ba ta samu, abin ya haɗe mata. Zina ba abin da take sai zallan lesbian da bin maza kamar karya. Duk da ba don ranta take bin mazan ba, don kuɗi kawai take bin Larabawa hamshaƙan masu kuɗi. Hajja Fati ke karɓar duk abin da ta samu a zuwan tana tara mata ne, amma ita kanta take ginawa a gefe guda. Hajiya Fati kakarta ta yanke saƙa, ta canza wa Zina layi tun zuwanta, sannan ita ma ta canza, ba wani communication da suke da Hajiya Azumi. Gaba ɗaya ta zama cikakkiyar karya, ba abin da take sai iskanci mara aji. Ta zama shahararriyar takari a Jidda, tana shiga Makka da Madina ta yi sabgarta ta dawo. Wata dariya ta farin ciki ta yi ta rungume Zuli. Gaskiya Zuli, ƙwaƙwalwarki na ja gaskiya. Na gode da yadda kika nuna min ƙauna. Na gode ƙwarai. Zan nuna masa na amince, zan kwantar da hankalina. Daga lokacin zan bi duk wata hanya da zan bi domin gano ranar da za su bar ƙasar nan. Tafawa suka yi tamkar ba ta da wata damuwa, suka yi sallama ta fice, direct gida ta nufa. Sai sannan tashin hankali ya dawo mata sabo fil. Sai sannan tsananin damuwa da nadama suka shige ta. Ba surgery ɗin take tsoro ba, rashin guarantee ɗin lokacin haihuwarta shine abin da yake firgita ta. Da wannan tunanin ta isa gida. Tana shiga suna shigowa su ma. Ƙirjinta ne ya shiga wata irin bugawa saboda ganin ba alamun damuwa a tare da shi. Wani murmushi yake mata na jin daɗi da farin ciki. Rungume shi ta yi ta saki wani marayan kuka, gaba ɗaya ya rikice ya gigice. Yana lafiya rabin raina? Gaba ɗaya ta kuma rikita masa dukkanin ƙissarta ta tattaro ta ɗaga masa hankali. Cak ya ɗauke ta yayi side ɗinsa da ita. Idi yana mota yana sheƙa dariya don ya san makircin Hajiyar tasa. Suna shiga bedroom ya kai ta, ta ci gaba da rusa kuka, yana ya kasa daurewa, ya gama rikicewa. Don Allah ki bar kukan nan haka. Idan ba so kike yi ni ma na miki kukan ba, ya kamata ki gaya min meye yake faruwa. Wai me ya faru ne a asibitin? Tsagaita kukan ta ce, "Sweetheart, na samu matsala, na samu babbar matsala, CS za a yi min. Loop ɗin ya shige min ciki na, wayyo Allah na, mutuwa zan yi." Gaba ɗaya ta gama dagula masa lissafi. Yana matuƙar son matarsa, ba wai don baya son ta ba, zai iya ƙara aure sai dan samun zuri'a da kuma soyayyar ita kanta Subai'a, amma ba zai so ya rasa Baturiya ba a wannan lokacin. Da ƙyar yake haɗa kalmomin kwantar da hankali yana gaya mata. Tabbas maganar Zuli ta tabbata. Ba rashin so ba ne zai sa ya yi auren, rashin haihuwa ne.
Tabbas ta tafka babban kuskure. Hawaye ne ke fitowa daga idonta na tausayin kanta. Tabbas ta amince ita ke mulkin zuciyar mijinta tabbas. Rungume shi tana wani irin kuka na nadama, amma duk da haka ba za ta taɓa ɗagawa wata mace ƙafa ba bare ta shiga rayuwarsu ita da mijinta. Daga nan zance ya sauya, sai kuma aka lula duniyar masoya cikin shauƙin soyayya da begen juna, suna wa junansu tarin alƙawarruka na zama tare.
Zan dakata a nan, sai mu kasance da ku a kashi na gaba don jin ci gaban labarin.